Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Silar kafar sadarwa, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ban ga amfani biyayya ga wanda ya riƙe alfashi abin adansa ba, kai biyayya kake yi wa Allah da za a yi maka biyayya, jin kuryar mara kunya asara ne. Haka kika ce ko mu zuba mu gani ni da kewa zai saduda yayi saranda a tsakaninmu. Ni ai idan aka ce duka, azabtarwa, wulakantarwa bana gajiya da yin kin tara kin samu, kuma ki sani zaki yi zama da ni ne na dindindin har abada. Kin yi sallama da kowa a baya, na yi miki alƙawarin zaman wata ɗaya. Yanzu na janye ƙudurina, ƙaryanka in yi rayuwa da kai. Da in zauna da kai gwamma na zauna da Fir'auna, kuma ta Allah ba taka ba, shi zai tseratar da ni daga sharrinka. Wani irin shot ya yi da ita, gwanwar ta gangara ya dinga jibgarta kamar wanda ya samu jaka, sai da ya faffasa mata jikinta. Diza tun tana iya kuka yanzu kukan ma ya gagara. Ta yi shame-shame a ƙasa tamkar gawa. Ba a cika min baki in ƙyale saboda ina baki dama shine bakin ki ke furta abin da ya ga dama. Tunda na san kai ne ba a taba jifa na da irin wannan muggan kalaman ba sai yau, kuma a kanki. Ina ɗaga miki kafa ne saboda son ki da nake yi. Ba a faɗa ina faɗa. Idan na faɗa abu aka yi musu da ni, tura mutum ɗakin da na tura ki na yi yayi awa 2 yana fitowa zai fara biyayya. Ke kin shiga kuma only 15 minutes kika yi, amma na san kin ɗanɗana, to ina ga wanda yayi hawa 2. Saboda haka ki koma bakinki, ki kama bakinki, ki san me zaki dinga ce min. Ina yi miki wannan. Kar ki ji cewa ina cewa ina son ki, ina son ki. Idan kika kuma kai ni bango again zan hukunta ki fiye da abin da na yi miki yanzu. So shi ke yi miki alfarma kina cin darajar su, ba dan haka ba abin da zan miki sai kin rasa inda zaki sa ranki ki ji daɗi. Kar ki yi tunanin kalamanki na hauka za su yi tasiri a kaina. Son ki ne kaɗai zai yi tasiri a kaina. In gaza yi miki wata hukubar, amma fa ki sani akwai lokacin da idan rai ya ɓaci sannan baya tasiri, shi ma ta kansa zai yi, sai ki kiyaye. In kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Kina maganar ba za ki ci amanar Allah ba, ba za ki ci amanar mijinki ba. Cin amana kuma na nawa? Ko abubuwan da kika dinga turo min ba cin amana ba ne? Wanka zan shiga, kafin in fito ina son ke ma ki shiga ki wankan ki jira ni a bedroom. Kuskure ne babba in fito in same ki a inda na barki. Khadija cikin kuka a zuciyarta ta ce, "Yau na ga illar social media, silar kafar sadarwa daga sharing pre-wedding pictures ya jefa ni cikin jafa'i. Ba shi ya hane ni da saka hotuna amma na ban umarnin sa na munafurce shi. To yau ga ranar nadama, gaskiya ne wanda bai ji bari ba to ya ji hoho. Baya ga abin da na dinga yi a midiya ga bijirewa miji. A gaskiya haƙƙin Bash ma kaɗai idan Allah ya ce zai saka masa bisa abubuwan da na masa tabbas to ban ga komai saboda Bash ya yi haƙuri da ni. Ba za ka san mutum yana da rana ba sai ka yi nisa da shi. Ba za ka taɓa fahimtar mutumin da kake tare da shi mai haƙuri ba ne sai Allah ya haɗa ka da mara mutunci tukun za ka fahimta. Bash, da zan koma gidanka kamar yadda muke baya da ka ga biyayya, ko kara ka ijiye ka ce kar na in tsallaka ba zan tsallaka ba. Yi na yi bari na bari shine tsakanina da kai. Da za ka umarce ni na zama matattakalarka a duk inda za ka wuce zan zube a ƙasa ka dinga taka ni. Sai na fi baiwa wajen uwar gijiyanta wajen yi ma biyayya. Allah na tuba ka yafe ni." Haka ta dinga nanatawa har Abubakar ya fito daga wankan ya ganta inda take. Tsawa yi mata ya ce, "Ina ga alamar idan ina bin ki a hankali ba za ki yi biyayya ba. Na ce ki je ki yi wanka ba ki je kin yi ba. Ko kina son ki ƙara shiga ɗakin da kika fito ne ki yi awa ɗaya ko ki hankalta? Minti 15 bai nutsar da ke ba." Buɗe mata ƙofar ya ce, "Zo ki shiga ki ladabtu." Jikinta na rawa ta miƙe ta ce, "Ka yi haƙuri wallahi zan yi wankan." Zuciyar da ta bushe ta ƙeƙashe ne take ba da haƙuri tun ba a je ko ina ba. Ban so kika saduda ba. Na so mu dinga zabga yaƙi da ke mu gani wa zai yi winning. Kin ga kin ba da mata, a tunanina za ki zama jaruma mu yi gogayya da juna a gama yin nasara tsakaninmu. Amma ba a je ko ina ba kin ba da mata. Ki kafa tarihi a ce mace ɗaya cikin matan da Abubakar ya yi tarayya da su ita ta gagare shi. Ka yi haƙuri na yi nadamar furta kalaman nan gare ka. Ina cikin fushi ne amma na yi maka alƙawari ba zan kuma ba. Ina sai kin shiga fa ni ba a yi min musu, ni a tunanina kafin in fito a wanka ke kin fito kin jira ni a bakin gado, amma sai in fito in ganki a inda na barki. Durƙusawa tai tana bashi haƙuri, yayi shot da ita ta gangara ta ce, Ya ce tashi, ta miƙe ya shirara mata mari a fuskarta. Ya ce saboda na ce ina son ki shine kike fatali da umarni na? Ni ba sakaran mijinki ba ne da yake juya shi da yake so. Ni Abubakar ba a juya ni, sai dai ni in juya mutane. Kafin in ƙirga uku in ganki a cikin ɗakin nan. Ɗaya, biyu, tuni Khadija ta shige. Ya sheke da dariya ana cewa ai na zata zaki yi taurin kan naki. Ya leƙa ɗakin ya ga ta yi irin zaman da ya sa ta ɗazu, ya ce ai yanzu ba irin na ɗazu zaki yi ba. Na ɗazun punishment ne mafi sassauci, sai wanda ake so ake wa. Amma duk adalcin da na miki baki gani ba. Saboda haka na yanzu daban ne, na gobe ma in kin yi laifi daban ne. Punishment na ba hawa hawa ne. Abin da nake so da ke, hau saman nan. Ya nuna mata wani sama, bata Musa ba ta hau. Ya ce ta miƙar da wuyanta suna ganin tana ganin saman silan. Hakan ta yi. To wayar da hannayenta haka gefe da gefe ta yi, ya makale ɗaya hannunta ya ɗaure, ya koma ɗayan gefen hannun ma ya makale ya ɗaure kan tana kallon sama yadda dai ake hangen. Ya tsaya yana kallon ta ya fice zai je ya kunna na'urarsa, sai kuma ya kasa. Soyayyar Khadija ta yi tasiri a zuciyarsa. Ya je ya kunce ta ya ce Khadija, ban san me kika yi min ba, ban taba jin tausayin wata ɗiya mace ba sai ke. Raina ya ɓata akan abin da kika yi min, amma zuciyata ta ki aminta in azabtar da ke. Yau da wata ce abin da zan mata sai ta ce da bata zo duniya ba, amma sai gashi na kasa yi akan ki. Ki je ki yi wanka ki same ni a gado. Yayi gaba ya barta. Bashi ya dawo daga aiki. Bashi na dawowa daga aiki da ya ga ƙofar gidansa a kulle, abin ya bashi mamaki. Da shike yana da istiraki ya ɗauka ya buɗe gidan kaf. Cikin gidan sai da ya kewaye yana cigiyar Diza bai ganta ba. Ya ce anya lafiya, to ina Khadija? Ta ce ba tare da izini na ba. Gurin Baba Talatu ya je, bayan ya gaishe ta yake tambayar ta ko ta ga fitar Khadija, ya dawo gida bai ganta ba. Ikon Allah, Hajiya ɗazun nan ba ta zo min da tsarabar Lagos muka yi ta hira da ita. To bayan na sha lemon nan ne bacci ya share ni. To ban san lokacin da ta tashi ba. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke ni, ban daɗe da farkawa ba. Amma Hajiya ba ta nan, ba ta nan, Allah ya sa duk inda take lafiya, don Hajiya in ba tare kuka fita ba ban taba ganin ta ta fice a gidan nan ba. Amma da kai waya wasu wuraren da kake tunanin za ta iya zuwa ko tana can. Ko ya ce mata ya nufi gurin Baba mai gadi. Bayan sun gaisa ne shi ma ya tambaye shi, baba ko kana zaune a nan kaga ficewar Khadija? Gaskiya Alhaji, Khadija ta zo ta bani tsarabar Lagos, kaga tunda na sha lemun nan. Ya nuna masa lemun da Khadija ta bashi, na dinga bacci ko karar motar kace ta tayar da ni. Bash tunani ya fara yana mai cewa me yasa kalaman Baba Talatu da Baba mai gadi ya zo iri ɗaya, sun sha lemun sun yi bacci. Anya ba wani abu ba ne a lemun na sa bacci ba? Tabbas Khadija ta yi amfani da maganin bacci don ta ba su ta samu damar ficewa ba tare da sun sani ba. To menene na ɓoye musu? A in har ta ɓoye musu to bata isa ta ɓoye wa Allah ba. Tabbas Khadija ba gidansa ta je ba kuma ba gidanmu ta je ba. In har nan za ta je ba za ta yi amfani da maganin bacci ba. To ina Diza ta je? Wani wurin ta je da ba ta buƙatar su ga fitarta da dawowarta, sai isa ta sa musu maganin bacci da za su yi nauyin baccin da ba za su farka ba har ta dawo. Sai kuma ta samu matsala a inda ta je ba ta samu dawowa gida ba har na dawo. Wannan hasashen da ya yi kenan akan ta kenan, kuma na san labarin ba zai wuce hakan ba. Wayar sai zaro a aljihunsa ya kiran namban Khadija kuma ya yi sa'a ta shiga. Diza a gidan Abubakar, Yobe State. Khadija ta fito daga wanka ta nufi bakin gadon da Abubakar ya umarce ta zuwa. Ringin da wayar take yi ne ya ɗauki hankalinta, tana ɗagawa ta gaba shi zuciyarta ta yi wani irin bugawa. Daidai za ta yi bikin ne ta ji saukar mari a kwancin ta, aka ƙwace handset ɗin a hannunta ana cewa ya baki izinin ki yi picking na call? Baki san kina under my control, daidai da motsi sai na ce ki za ki yi ba. Duba wayar ya ga an sa life partner, cikin tsawa ce waye life partner? Cikin shashshekar kuka ta ce ba shi ne. Ya kyalkyale da dariyar mugunta ya ce yanzu ni ne life partner naki, ina son ki mance da wani bashi a rayuwarki. Yayi kwasa kwasa da wayar ya ce ba ke ba waya, ba wanda zai ƙara trying na namban ki ya same ki. Yayi mata nuni da wardrobe, kina iya zuwa ki canza kayan jikinki. A tsaye take daren ba ta motsa ba. Ya ce ba da ke nake ba, ina magana ba kya min biyayya ba. Ni fa na faɗa miki ni ba sakaran mijinki ba ne da yake jure wulakancin ki. Idan kika kai ni bango kin san ƙarshen.
Ina yawan nanata miki wannan kalmar amma ba kya hankalta, ki guji fushina. Kuma wannan sautin kukan na gaji da ji, a daina ko a yi mai dalili. Sumi sumi Khadija ta nufi wardrobe domin ciro kayan da za ta sa. Bash sai trying na nambar Khadija yake, amma sai ya ji an ce switch off. A zuciyarsa ya ce da farko namban ta ya shiga, yanzu kuma a ce a kashe. Ko ba ta da caji ne? Zama bai kamace ni ba. Cigiyar Diza zan fita yi duk inda nake tunanin za ta iya zuwa, ya kamata in je ko zan same ta a can. Motar sai ya hau ya fige ta. Khadija bayan ta canza kayan jikinta ne, Abubakar ya dube ta sama da ƙasa, irin wannan kayan kike sawa in zaki je wurin Bash? Kuma a haka kike zuwa masa ba kwalliya ba shafa turaruka? Na san kin ga miro a gaban ki kuma duk abin da zaki buƙata akwai a wajen. Amma baki yi min ba, ko ban kai matsayin Bash ba ne? Ya wanke ta da mari, za ta fara kuka ce kul ba na hana ki kuka ba. Ko atishawa in ji kin yi a nan ba kuka ba sai kin yi nadama. Ki bani amsa, ban kai Bash matsayi ba ne? Ka kai, ka ma wuce shi. Ya gwara kanta da bango. Khadija, kin san dukkanin sirrinki a tafin hannuna yake. Ke da kanki kike turo min fotunan ki idan kin yi wa Bash kwalliya an gani. Amma ni kin ƙi min ko? Hatta yadda kuke gudanar da sex kin san ina da shi. To yau ina son ki yi min fiye da abin da kike wa Bash a lokacin da yake sex. Kuskurewa buƙatuwa na shine laifi mafi girma a wurina. Maza ki je ki sanyo min kayan da mata suke sanya idan za su zo wurin mazajensu. Ta juya za ta fita, ya ce dawo. Ta dawo durƙushe a gaban sa, ya zuba mata kyakkyawan mari. Wani irin wul ta ga giftawa wuta ta zube a ƙasa. Taso taso, idan kika ƙara zube min a ƙasa sai na tattaka matsiyaciyar ma mara kunya. Ki miƙo min fuskar ki, duk abin da zan yi kar ki kuskura ki kauce ko ki sa hannunki. Mari masu kyau guda biyar ya zuba mata a kuncinta, sai da tafukan hannunsa suka kwanta a fuskar ta ta fara kuka. Ban hana ki kuka ba, ina ga sai na ɗinke bakin nan tukunna. Ki je ki shirya, ina jiran ki. Kuma kika daɗe ni da ke. Cikin sassarfa ta fara tafiya akan gwiwoyinta, bata jima ba sai ga ta ta dawo. Gani na zo, ta ce da shi. Bai amsa ba, ya miƙa mata tablet ya yi da ruwa, ce ki sha wannan, na menene? Ta ce masa na uwarki ne. Na ce miki ba a tambaya ta a duk abin da nake, baki daddara ba ko? Kin kai ni bango Diza, ki sha maganin nan da na baki sannan ki fuskanci hukunci. Ungo, ya miƙa mata. Au, ba a rusuna wa mijinki na baki abu, ba kya son albarka ne ko haka kike karɓar abu a wurin Bash ko? Kin manta ka'idojin da na gindaya miki ko? Kifar da idanuwanta ta yi ƙasa yayin da ya miƙo hannuwan biyu ta karɓa ta sha. Again ya ƙara bata wani, ta karɓa ta sha. Ya ce tun da kin sha yanzu zan yi miki bayanin magunguna, bayan na gama sai ki nufi ɗakin horo na gyara halinki don ki koyi yadda ake biyayya da sauran abubuwan da suka dace, tunda an furta su a baki ƙwaƙwalwa ya gagara ɗauka. Idan kin shiga cikin kwakwalwar zai ɗauka ya riƙe kuma har abada ba za ki manta ba. Nan gaba daidai da tari na san ba za ki iya ba sai da izini na, ballantana sa'insa. Da farko abin da nake so ki sani, kin zo gidan nan tamkar matar aure kike gare ni. Yadda matar aure za ta yi wa miji biyayya, to haka ni ma nake buƙata ki yi a gare ni. Saboda haka dole ki saki jikinki da ni, dole ki yi min duk abin da mace take wa mijinta. Rashin yin haka zai sa ki fada cikin fushina, kuma fushina ba shi da kyau, saboda haka a kiyaye. Sannan wani albishir da zan yi miki shine ni Abubakar lafiyayyen namiji ne, kar ki sa a ranki ko ina da cuta, normal nake, kuma jini na group O ne. Sannan ke da kanki na sa an yi gwaji akan ki, lafiya kike kuma ba shigan ciki a tare da ke. Yadda na ɗauko ki lafiya haka zan mai da ke lafiya. Kar ki yi fargabar ko zan sanya miki cuta ko kuma ciki ya shiga a tsakaninmu, ba wannan tsarin a tattare da ni. Sannan idan kin koma ina buƙatar ki datsa aurenki da sakaran mijinki, sai mu auri junanmu, mu yi rayuwa har abada ba rabuwa. Na janye ƙudurin da na faɗa a baya na cewar za mu yi zama na dindindin, tunda na ce zan tuba, gwara in yi kyakkyawan tuba, in yi aure irin na sunnar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shaidu su shaida. Tablet da na baki na farko na hana shigan ciki ne, duk sex da za mu yi baki bayan ciki. Idan kin ganki da ciki to ba na Abubakar ba ne. Sai tablet na biyu, shi kuma yana tayar da sha'awa ne, bana son ina sex da mace a ce ba ta da sha'awa, kin ga ai ba zai gamsar ba. Duk matan da suke kawo min ziyara sai sun sha tablet nan, hope kin fahimta. Yanzu sai a miki a nufi ɗakin horo, saboda ke masoyiya ce only one. Hawa zaki, kin ji my baby? Ke min godiya da karamci na. Russunawa sai tana faɗin nagode. Dariya ya ce yarinya kin fara saituwa, wa ya faɗa miki Barna gabas take? Ƙarshen saituwa ma sai kin shiga ɗakin horo kin fito.
Haka Khadija ta shige ɗakin horo, ya ce, "Ki abin da na umarce ki a ɗazu." Hakan ta yi, ya rataye hannayen nata, ya je ya kunna na'urar, ya saita shi akan wani hawa, ya bar wajen ya kwanta a nan tirisita yana danne dannen handset nasa, yana zuƙar shishansa. Ita ko Diza tana can tana yabawa aya zaƙi. Ba shi na Khadija. Ba shi duk inda yake tunanin zai samu Khadija sai da ya je, amma duk sun tabbatar masa bata zo ba. Hankalin ba shi da na iyayensa da iyayenta, kai duk wani makusancinta ya tashi. Ba abin da ya tayar masa da hankali yadda handset nata ake cewa a kashe. Cikin rashin kuzari ba shi koma gidansa. Burina ya cika, cewar Abubakar. Abubakar ko na cikin nishaɗi, ba abin da ke damunsa, abin da ya daɗe yana mafarki gashi a gabansa. Burina ya cika, mafarkina ya zama gaskiya, yau sai yadda na ga dama zan yi. Ƙyas ya ji wato Diza ta yi wani hawa ɗaya tunda na'ura ta kashe kanta. Ya nufi ɗakin ya kunce ta, ya sauko da ita yana mai faɗin, "Sorry my love." Khadija tafiya take tana tangaɗi. Bata san lokacin da ta faɗi ba. Abubakar na ƙarasuwa ya ga ta suma, ya dube ta ya ce, "Azaba ne, na san zaki farfaɗo." Haka mafi akasari waɗanda suka shiga ɗakin horo wanda nake wa laƙabi da gyara halinka, idan sun fito sai sun suma. Duk yadda mutum ya kai da kangarewa, yana shiga zai daidaitu. Bayan awa ɗaya, Diza ta farfaɗo, ya kalle ta ya ce, "Sorry dear, dole ne ya sa ni yi miki haka, amma daga yau ba zan kuma yi ba. Na san a zuciyarki zaki ce ba ni da imani, ba zan masa ba. Duk wanda ya kira ni da hakan ba, tabbas ya yi gaskiya, amma a sanadiyar ku mata na faɗa wannan rayuwar. A rayuwata ina ga idan ban ci zarafin mata ba, ban rama abin da matar babana ta yi min ba. A duk lokacin da na ido biyu da mace ta faɗa tarkona, bana masa sassauci. Kin ganki ban miki komai ba idan na kwatanta yadda nake azabtar da sauran mata. Nakan tarairayi mace kamar kwai kafin ta shigo hannuna. A min kafin boka ya aiki a kanta. Boka na yin aiki a kanta, to zan juya ki yadda nake so. A social media nakan yi amfani da foton duk macen da ta yi min. Idan na kai wa boka na, to aikin gama ya gama. Ko kenan na yi amfani da fotunan ki na pre-wedding da boka ya aiki sa na samu kanki. Komai na ce ina buƙata ba mutu kike yi. Idan ba aikin boka da ya tafi da tunaninki ba, yaushe zaki dinga turo min hotunan tsiraici da sex video? Ai na san in kina cikin hankalinki zaki ce anya maman Yasmin ba yar lesbian bace, amma boka ya kwantar min da tunaninki na yin hakan. Komai na ce sai ki ce noted ba musu, kuma duk abin da na ce ki yi wa mijinki na batulci kina yi. To haka nake wa sauran mata ma. Amma fa ke na sha wuya kafin in samu nasara a kanki. Boka ya wahala sosai. Samun nasarar mu shine a daidai lokacin kina haila, kin yi sakaci da addu'a, sai boka ya galaba. Amma a baya a duk lokacin da boka ya tunkare ki, tasirin addu'ar kina hana shi samun tasiri. Rana ɗaya da muka yi dace ba kya sallah baki azkar ba, sai burin mu ya cika. Daga nan kuma boka ya dinga amfani da aljanayensa su shagaltar da ke dan kar ki ci gaba da yin addu'o'in sihirin mu ya karye. Aiko aljani ya yi sa'a a kanki idan sai da ya hana ki yin duk wani abu da zai kwatanta ki ga Allah. Sannan ni na sa boka ya mini aiki a kanki da mijinki, ya haifar da rashin jituwa a tsakaninku. Ku dinga samun saɓani har ya sake ki. Ke na samu kanki, amma mijinki duk yadda muka jefe shi da sihiri baya tasiri a kansa. Boka ya yi iyayensa ya gagara, daga ƙarshe ya ce dole in haƙura da lamarin mijinki, amma abin da ya yi min ya yi miki zai iya tasiri. To a duk lokacin da muke chat, idan kika ce min kun yi rigima da bashi, kin san daɗin da nake ji kuwa? Da gangan nake tunzura ki, nake baki gurɓatattun shawara a kansa don saboda in cimma ƙudurina. To ƴan uwana, kun dai ji. Mu daina sakaci da addu'a a zakar na safe da maraice, a yawaita kuma ko kina haila ki dinga yi addu'o'in ki, azumi, sallah, sex, dawafi, su Allah ya hana aikata su idan ana haila. Amma sauran ibadan zaki. Wasu matan idan suna haila komai za a daina, a yi shi a gefe sai ranar da aka yi tsarki. A daina hakan. Duk yarinyar da ta shigo gidan nan, ɗakin da kika fito ne yake welcoming nata. Idan ta shiga sai ta yi awa 2. Ina yi mata hakan ne don su tabbatar ba da imani suka ba mai imani suka haɗu ba. Wannan ɗakin horo shine babbar tsarabar da nake welcome mata. Ba shi shine fruit a wajena, saboda kin san wasu guys idan suka kawo babe nasu sai a jero mata kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe a ci kafin a fara harka. To ni kuma ɗakin horon nan shi nake ba su. Idan mutum ya shiga ciki zai ɗauki lesson masu yawa. Idan baka iya magana ba, kana shiga zaka koya. Haka idan baka da tarbiyya ma, kana shiga zaka koya. Idan baka iya biyayya ba ma, kana shiga zaka koya. Na san ke ma an koya miki ko a ciki. Shiru ta yi Kika yi shiru ko ba a koya miki ba ne yanzu ki koma ki koyo. Wallahi na koya abin da ta ce masa. Dariya yi, to kar ki zo rubuta exam ki faɗi. Dan idan kika faɗi sai kin ƙara repeating. Ka yi haƙuri, wallahi na koya, ai haka ake so dama a koya saboda idan aka koya zama ya fi daɗi. Ya Allah sarki, ba tare da na maida ki kurma ko bebiya ba kamar yadda yake ikirarin hakan. Baki ya rufe ko har yanzu bakin bai samu control ba? Tana so su ta ce ya samu. Dan Allah ka yafe min dukkanin abubuwan da na maka, ba zan kuma yi ba, dan Allah kar ka ƙara azabtar da ni. Zan maka biyayya fiye da tunaninka. Tuntsirewa da dariya yi, dama na faɗa ba tare da na ba da umarni ba za a nemi yafiya. Gashi dai ban matse miki baki ba, ban yi umarni ba, kin furta da kanki. Kin fara fahimtar da Abubakar kike tare ba da Bash ba. Dan na fahimci duk a mafarki da Bash kike tare sai isa kike tsiwa. Yanzu kuma kin farka kin fahimci ba da sakaran mijinki yake tare ba. Da gwarzo jarumi ne wanda baya ɗaukar raini. Ya dube ta, haka ne ko ba haka ba? Haka ne, ita ce da shi. To taso ki zo gare ni. Ta zo a tunaninta wani abin kirki zai mata. Hannuna ke min ƙaiƙayi, ware min fuskar ki in baki tsarabar mari uku a fuska, sai jin daɗin ya ci gaba da baki labari na. Ta turo fuskar ta gare sa ya sharara mata mari guda uku masu kyau. Kar in ji komai, dama kanta a ƙasa. Ya ci gaba da bayanin nasa. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci. Ku